A ciki yana kawo kissar wanda daga cikin magabata, yana cewa shi kansa Nawawi, bayan ya kawo wannan kissar, ya ce shi kansa a yini yana zuwa karatu gurin malami sama da 10. Idan ya je gurin wannan ya yi karatu, ya je gurin wannan ya yi karatu, ya je. Abinda zai baka mamaki, ba zuwa gurin malaman ba, yaya ake nazarin karatun nan kafin ya je wancan karatun? Ya ce babu lokacin nazari, sai dai in na taso daga gurin wannan kafin na je gurin wancan, a hanya zan riƙe kawai ina biyawa, na samu na ɗan haddace abin da na jiyo a can kafin na je na ɗauko na wannan. Wanda la'alla ka kaddara yanzu lokacin Nawawi akwai waya, ga yadda zai amfana da ita. Wanda galibi mu yanzu abin da muke da waya bayan kira, sai dai ga yara suna shiga Facebook ɗin nan sai ta zuba rasa kunya. Kawai mutum ya zo ya sa abu a gaban sai ta faɗin ababe ta yi, ko ya je wani TikTok da sauran al'amura, wanda da ya kamata a ce mutane suna investing lokacinsu a wannan babu. Aƙalla ga abubuwa hatta na rayuwar duniya da ya kamata a koya, irin abubuwan nan misali na AI da wasu abubuwa na technology da sauransu. Yanzu kusan babu abin da za ka rubuta ka ce kana so ka koye shi. Misali yanzu kamar a irin abin nan, a irin YouTube da sauran abubuwa da ake samu, har videos za a nuna ma yadda ake waɗannan ababa. Gashi kana buƙatar su, amma kuma sai ka ga ka ma ƙi ka yi amfani da lokacinka, ka kwammace dai lokacin ya ta tafiya ma a banza. Wanda gaskiya rashin sanin kimar lokaci ne ke damun mutum. Ya zo ya zauna a majalisa tun sa.